Adadin Falasɗinawa da Isra'ila ta kashe a Gaza ya ɗara mutum 45,000. Dakarun Siriya sun ƙaddamar da samame kan magoya bayan Bashar al-Assad. An tsare ministan tsaron Bosnia bisa zargin rashawa. Rahotanni da ke fitowa daga Gaza sun alƙalamta adadin mutane da Isra'ila ta halaka a yaƙin da take yi da Hamas zuwa 45,399. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta bayyana cewa a cikin sa'o'i 24 kaɗai Isra'ilar ta yi ruwan wuta kan mutum 38 a yankuna daban-daban na zirin. Har ila yau hukumomin lafiyar sun ce adadin mutane da suka samu raunuka, ciki har da yara da mata, ya kai 107,940 a cikin watanni 14 da fara yaƙin, wato tun 7 ga watan Oktoban 2023 kenan. Wata kafar talabijin a zirin ma ta ba da rahoton cewa an kashe mata 'yan jarida biyar a wani hari da Isra'ila ta kai a tsakiyar Gaza. Jami'an tsaron Siriya sun kai samame a yau Alhamis kan magoya bayan hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad a yammacin lardin Tartus, a cewar kamfanin dillancin labarai na Sana. Wannan samaman na zuwa ne kwana guda bayan wata arangama da aka yi da magoya bayan tsohon shugaban ƙasar inda aka kashe wasu daga cikinsu. A wannan farmakin na sojojin sabuwar gwamnatin ƙasar an halaka wasu magoya bayan na Assad, a cewar rahoton da kamfanin dillancin labarai na Sana ya wallafa a yau Alhamis. Baya ga mutanen da aka halaka, akwai kuma wasu da aka damƙe, a cewar ƙungiyar da ke sanya ido kan kare haƙƙoƙin bil'adama a Siriya, wato Syrian Observatory for Human Rights. Rasha ta yi gargaɗi kan jita-jitar da ke nuna cewa an harbo jirgin fasinjoji da ya faɗi a Kazakhstan ne a jiya Laraba, wanda ya halaka mutum 38 daga cikin 67 da ke cikinsa. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa cewa ƙwararru na gudanar da bincike kan musabbabin haɗarin jirgin, kuma ya ce dole ne a binciki duk wani haɗarin jirgi da ya auku, ba kame-kame ba. Kamfanin dillancin labarai na Rasha TASS ya ce Mr. Peskov ya nuna abu ne mara kyau a riƙa jita-jita akan wannan al'amarin ba tare da samun sakamakon binciken hukumomi ƙwararru ba. Har ya zuwa yanzu dai ba a san abin da ya haddasa haɗarin jirgin na Azerbaijan ba, wanda ya bar 29 daga cikin mutanen da suka tsira cikin mummunan raunuka. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. An cafke ministan tsaron ƙasar Bosnia a yau Alhamis bisa tuhumar aikata laifin cin hanci da rashawa a yayin da ya jagoranci kamfanin ayyukan hanyoyi a ƙasar. Nenad Nesic mai shekara 46 na daga cikin mutum shida da aka cika hannu da su, a cewar masu shari'a na ƙasar ta Bosnia da ke kudu maso gabashin Turai. A wata sanarwa da aka karanta, an zargi mutanen da cin hanci da rashawa da yin sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma da amfani da mukamansu ta hanyar da bata dace ba da kuma karɓar na goro daga wajen kamfanin da ke aikin hanyoyin. Nesic ya kasance ministan tsaron ƙasar tun a 2023 kuma shine shugaban jam'iyyar DPA da ke cikin ƙawancen jam'iyyu da ke mulki a ƙasar ta Bosnia. Kotunan sojin Pakistan da ke cike da cece-kuce sun yanke wa mutane 60 hukuncin zaman gidan kaso a yau Alhamis bisa zargin shiga zanga-zangar da ke neman a sako tsohon firaministan ƙasar Imran Khan. Majiyar sojojin ta tabbatar da cewa babban kotun na sojin ƙasar ya yanke hukuncin ko kuma ta yanke hukuncin ne bayan samun ƙwararrun ko kuma ƙwararan shaidu da aka samu kan mutanen da aikata laifin da ake zargin su da shi. An yankewa mutane daban-daban hukuncin zama a gidan yarin bisa la'akari da girman laifi da aka same su da shi. Wasu sun sha ɗaurin shekara 2, wasu 10, wasu kuma ƙasa da 10, saboda a cewar kotun ta soji wasu daga cikin mutanen sun lalata kayan soji yayin zanga-zangar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
Wanda Salihu Adamu Usman ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa akwai yiwuwar Ghana za ta riga shigo da tsabtataccen ruwan sha kenan daga ƙasashen ƙetare idan har ba ta ɗauki matakin magance ƙalubalen da take fuskanta ba. Amma kafin sannan bar mu fara daga jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya jaddada zarge-zargen magargashiyar da Najeriya take yi wa Nijar domin tada zaune tsaye. Shugaban ya yi wannan zargi ne a wata hira ta musamman da ya yi a gidan rediyo da talabijin na ƙasar na RTN.
Ko waɗanne hujjoji ne shugaban ya dogara da su? Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Kimanin awa 1.5 cir shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kwashe yana bayani akan abin da ya kira makirci da ya ce Faransa na ci gaba da kitsawa haɗin baki da waɗansu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma lamuncewar gwamnatocin waɗansu ƙasashe makwabta irin su Najeriya domin hargitsa ƙasar ta Nijar. Kuma shugaban ya yi wannan zargi ne yana mai kafa hujja da wasu bayanai da ya ce sun tatsa daga wajen wasu shugabannin 'yan ta'adda da Nijar ɗin ta kama.
Manyan 'yan ta'addan nan da mun ka kama sun ka ce muna akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba, nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. A cikin dajin Gaba can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan. Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. Wasiƙa ta rijejeniya watan Mars rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP.
Janar Abdurrahman Tchiani ya ce kafin tabbatar da bayanan da suka samu daga wajen shugabannin 'yan ta'addar, sai ma da suka tuntuɓi mahukuntan Najeriya waɗanda suka aiko da jami'ai a jamhuriyar ta Nijar har ma suka tattauna da 'yan ta'adda kan wannan batu. Sai da janar ɗin ya ce bayan jami'an Najeriya sun koma gida babu wani mataki da suka ɗauka, wanda ya ce hakan ya ba su ƙwarin gwiwar cewa hatta shugabannin koli na tarayyar ta Najeriya suna da wannan labari. A share ɗaya kuma shugaban ƙasar ta Nijar ya zargi shugabannin ECOWAS har ma da shugaba Tinubu na Najeriya, waɗanda ya ce na zuwa su karɓo kuɗaɗe daga hannun Faransa a cewarsa domin taimaka mata ga cimma muradanta na neman ruguza ƙasashensu.
Sai dawo shugabannin ƙasashe waɗannan. Faransa ce ke juya su yadda take so tun da kwaɗan iko ya yi musu yawa. Duk masu takara waɗannan na Niger ne, na Najeriya ne wanga Tinubu, na Benin ne, na Cote d'Ivoire ne, na Senegal ne, dukansu da takara ta kai sai sun je gaban Faransa su gurhana. Ba banza ba ne, kuɗi ne suke amsowa. To wanda ka amshi kuɗin shi ka zo ka ci zaɓe, kana iya dibin shi ka ce mai baka yi.
Janar Abdurrahman Tchiani ya kuma ce sun samu bayanai da ke tabbatar musu da cewa a baya-bayan nan ƙasar Faransa ta samarwa da 'yan Boko Haram a daidai lokacin da suke fafatawa da sojojin ƙasar Chadi da waɗansu bindigogi na harbo jiragen yaƙi a yankin tafkin na Chadi a cewarsa.
Diba fa Faransa da a Chadi zamne, tunda sun ga ta sama ne sojan Chadi ke kai ma 'yan Boko hari, sai sun ka ba su makamai masu sabke jirgi. Wannan abin tabbas 16 ga wata na Oktobar sun kai wannan, sun ka kawo musu makamai.
Haka dai waɗannan zarge-zarge da shugaba Tchiani ya yi wa Faransa da shugabannin wasu ƙasashe makwabta irin su Najeriya sun haifar da muhawara a tsakanin 'yan ƙasar ta Nijar, inda waɗansu ke nuna gamsuwarsu da amincewa da duk abubuwan da ya faɗa, a yayin da waɗansu ke cewa akwai buƙatar shugaban ya kawo hujjoji na zahiri ba wai magana ta zargi na fatar baki ba kawai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai tarayyar Najeriya. Mazauna yankunan karkara a jihohin da sojojin Najeriya ke yaƙi da 'yan ta'addan Lakurawa sun zargi sojojin da kai musu hare-hare ta sama ba tare da an karar da su ba. Kasancewar suna da haƙƙi a matsayin suna al'ummar da ke zaune a kusa da yankunan da 'yan ta'addan suka kafa sansani. Duk da cewa hukumomin Najeriya sun fitar da sanarwa akan wannan batu, kamar yadda za ku ji a rahoton Muawiya Abubakar Sadiq.
Mazauna da dama a yankin da jiragen sojin Najeriya suka kai hari bisa kuskure na korafi tare da bayyana baƙin ciki akan yadda sojoji ke gudanar da aikin su ba tare da an sanar da su ba. Ga mata bakin wasu daga cikinsu.
Babu wani wanda mun ka samu labari na cewa mutanen da an wuri su daga daga inda suke ga abun da ka faruwa. To mu kawai dai sai dai mu ga ɗaya an ce an kai hari na cewa sojoji sun zo sun halaka mutane waɗanda ba su san abin da kuma su ba su da masaniya game da suna da matsalar tsaro ko wani abu.
Da a ce in za su hitowa wurin su yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan na Lakura, su faɗa ma al'umman musulmi na cikin gari sanarsuwa, ba afka ɗaya za su yi ba, su zo har su afka ma wanda ba su ji ba su gani ba.
To amma kuma rundunar sojin Najeriya mai yaƙi da 'yan ta'addan Lakurawa mai suna Operation Fansan Yamma, a wata sanarwa da suka fitar sun ce ko shakka babu 'yan ta'addan Lakurawa na yada zango ne da sansani a wannan yanki. Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi shine shugaban rundunar.
Ayyukan wannan runduna muna yin su ne Bayan mun samu cikakkun bayanan sirri da kuma ɗaukan tsawon lokaci muna bibiyan bayanan da muka samu. Kuma dangane da wannan hari na Silame, mun bi waɗannan hanyoyi na tattara bayanai da bin diddigin tafiye-tafiye da zirga-zirgar su waɗannan 'yan ta'adda kafin mu tabbatar a je a kai wannan hari. Ko muna da tabbacin cewa waɗannan wurare da aka kai mu hari maɓoya ne ta waɗannan mutane 'yan ta'addan Lakurawa.
Hotunan mutuwar mutane 10 da raunata shidda da kuma ƙonewar dabbobi ya fusata 'yan ƙasa da dama da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ganin cewar wannan ba shine karon farko da ake samun sojin Najeriya na kuskure cilla makamai maimakon nufar 'yan ta'adda sai su faɗa ga farar hula. Farfesa Tukur Muhammad Baba shine mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa ACF, ya kuma yi tsokaci a kai.
Yana ta faruwa yau ayi, gobe ayi, gobe a ce kuskure, jibi a ce kuskure. Abin da ya kamata kenan a hana irin wannan. In kuma akwai wanda ya kuskure, dole a hukunta shi. Su mutanen nan, Allah ya ji kansu, a ba su diya.
Masana tsaron ƙasa sun ce idan aka riƙa samun irin waɗannan matsaloli a cikin ƙasa, akwai irin matakan da ya kamata a ce hukumomi suna ɗauka. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban wani kamfanin tsaro a Najeriya da ya bayyana irin tasa fahimta.
Ƙasashe wanda demokradiyyar ya ci gaba, to majalisa ke shigowa da kafa kwamiti a yi bincike. A wannan ɓangaren ina kira da majalisar tarayya ta kafa kwamiti na bincike da burin cewa za a fito da tsare-tsare wanda zai hana aukuwan irin wannan ta'asa a nan gaba.
Ƙaramar hukumar Silame dai na daga cikin ƙananan hukumomi huɗu a jihar Sokoto da 'yan ta'addan Lakurawa ke shawagi a wani daji mai suna Surame, inda sojojin ke kai komo da tankokin yaƙi na ganin sun kakkaɓe su kafin samuwar wannan ibtila'i. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu karanto ra'ayoyinku. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, yanzu kuma sai ƙasar Ghana. Wasu alƙaluma sun bayyana cewa akwai yiwuwar Ghana za ta rinka shigo da tsabtataccen ruwan sha daga ƙasashen ƙetare idan har ba ta ɗauki matakin magance matsalar ba daga nan zuwa shekara ta 2030, kamar yadda za ku ji a rahoton Jamila Ibrahim Mai Zango.
Sinadarai kamar cadmium, arsenic, lead da sauran jerin wasu sinadarai masu haɗari ga duk abu mai rai su ne ake ganowa a duk sa'ilin da aka gwada ruwa daga magudanan ruwa muhimmu da wasu koginan ƙasar. Kogina da suka gurɓace dai a Ghana sun zarce 17 kuma ana ta tafiya da kiɗaya. A garin Axim na yankin yammacin Ghana da ake alfahari da kogin Ankobra, kogin ya koma launin ruwan turɓaya kamar yadda Patrick Asia, wani ɗan majalisar anguwa a yankin, ke cewa.
We have lost three things.
Sakamakon galamse mun rasa abubuwa uku: alfanun yawon buɗe ido, ruwan sha, ayyuka da muhalli. Kuma dalilin na faɗi wannan shine domin muna jin raɗaɗinta a fannin tattalin arziki.
We are suffering.
A birnin Accra, inda matattarar ruwa ce madatsar ruwan Weija da ke baiwa kusan kaso 60 na birnin Accra ruwan sha, inda launin ruwa mai kamar kore-kore a asalinsa ya koma launin shayin cakula. Ga abin da mazauna yankin ke cewa.
This my usual place I come for devotion.
Ni dai nan na saba addu'o'in safe saboda yanayin sanyi a nan wajen, wata 3 kenan tun da na fara. Kuma abin da zan ce shine mutane a duniyar mu yau suna son kai ƙwarai da gaske. Kuma tun da har abin ya iso mana nan Accra, kenan tabbas galamse ya ratsa ta ko'ina.
The galamsey has gotten here.
A da nakan ɗebi ruwan nan na sha, amma yanzu ba zan iya ba. Ko da an dafa ruwan babu abin da ke canjawa. Sai dai mu ci gaba da roƙo tare da fatan hukumomi za su kawo mana agaji akan wannan matsalar galamse. Gwamnati a Ghana ta kafa kwamiti da dama na haɗakar jami'an hukumomin tsaro domin yi wa tafkar hanci wanda al'umma ke daɗa cewa sun gaji da gafara sa babu ƙaho.
Abubakar Saddiq ya kasance ɗaya daga cikin masu zanga-zanga a wasu makonni da suka shuɗe ba da jimawa ba, wanda ya yi sanadiyar garkame wasu masu zanga-zangan ma kwanaki da dama, kuma har yanzu labarin bai sauya ba.
All our water bodies are polluted.
Ya ce koginan ƙasar duk sun lalace, har tsawon yaushe ne za mu saura a zaune waɗannan 'yan siyasan suna mana wannan? Ba za mu iya ba, kuma yadda ake cewa ruwa ita ce rayuwa, kuma koginanmu a gurɓace, ta yaya za mu yi karko? Muna dai fatar a daina galamsey domin mu yi karkon.
Stop galamsey because we want to live long.
A yayin da ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a cikin ƙananan adadi ke ci gaba da nesanta kanta da alhakin yanayin da gwamnati ke ƙara ɗora mata.
No small scale miner is issued.
Babu wani mai haƙar gwal da ake baiwa lasisin aiki a cikin kogi ko kuwa gandun daji keɓaɓɓe, don shi duk waɗannan da ake gani ba masu haƙar ma'adinai a cikin ƙananan adadi ba ne, ko da lasisi ko babu.
Miners or licensed small scale miners.
Ci gaba da gurɓata koginan ƙasar ta hanyar galamsey dai a bayyane ke ƙararra cewa take haƙƙoƙin bil'adama ne na haƙƙin tsaftatacciyar ruwa. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To madalla. Ƙasashen Afirka na ci gaba da asarar akalla biliyan 17 a shekara sakamakon rashin kula da arzikin gandun daji da suka mallaka. A cikin wani sakamakon bincike da suka fitar, masana na cibiyar raya ƙasashen Afirka wacce Amurka ta taimaka wajen kafawa sun bayyana cewar matsalar ɗumamar yanayi za ta ta'azzara matsalar a nahiyar matuƙar ba a yi wa tufkar hanci ba. Kamar yadda za ku ji a rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Gandun daji na ƙasashe da ke kewaye da Congo na raguwa da kashi 1 zuwa 5 a kowace shekara saboda haƙo ma'adinai da yankar katako ba bisa ƙa'ida ba, a cewar wani bincike da cibiyar nazarin dabarun Afirka ta wallafa. Wannan matsala tana barazana ga rayuwar miliyoyin mutane da suka dogara kan albarkatun dazuzzuka wajen samun kuɗin shiga da kuma gudanar da rayuwa mai inganci. Kuma yana mummunan tasiri akan tsarin kawar da hayaƙi mai gurɓata muhalli, saboda gandun dajin ya zama na biyu mafi daraja a duniya baya ga Amazonia. Wannan cibiya ta nazarin dabarun Afirka da ma'aikatar tsaron Amurka ta kafa, ta ce gungun mutane na amfani da giɓin da ake da shi a fannin gudanarwa da kuma cin hanci da karɓar rashawa wajen sace ko ɓarnata dazuzzukan, lamarin da ke haddasa asarar kadada miliyan 200 da kuma kuɗi da ya kai dalar Amurka biliyan 17 a kowace shekara. A cewar Mark Ona Isangi, sakataren zartaswa na ƙungiya mai zaman kanta Brand Forest da ke kare muhalli da hakkin al'ummomi 'yan asalin waɗannan dazuzzuka.
Pour ce qui est de cette exploitation qui devrait rapporter beaucoup
Ya ce dangane da yadda ake amfani da dazuzzuka da ya kamata ya kawo Afirka kuɗi mai yawa, mun lura cewa akwai dalilai da ke kawo koma baya. Dalili na farko na da alaƙa da salon mulkin waɗannan ƙasashen Afirka. Akwai gwamnatoci da ke da ma'aikatun gandun daji har ma dai da na muhalli, amma aikin su baya yin daidai da tsarin da zai ba waɗannan ƙasashe damar cika asusu da kuɗaɗen albarkatun dazuzzuka. Na biyu kuma shine tsarin cin hanci da karɓar rashawa, wanda ya fara daga jagorori har zuwa ƙananan ma'aikata. Dalili na uku kuwa shine yadda wasu ƙasashen waje ke da hannu dumo-dumo wajen ɓarnatar da waɗannan dazuzzuka. Ba na son ambaci sunayensu.
Forestiers véreux venus de certains pays, je voudrais pas citer les noms.
Ƙasashen tsakiyar Afirka guda shida da suka hada da Kamaru da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Equatorial Guinea da Gabon da kuma Congo Brazzaville su ne suka mallaki kashi 70 daga cikin 100 na gandun dazuzzukan nahiyar Afirka. Sai dai duk da ƙoƙarin inganta dokokin da suka shafi kare dazuzzuka da kuma cinikinsu, amma kuma ana ci gaba da sare dazuzzukan domin fitar da katako zuwa ƙasashen waje. A garin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Congo ga misali, saran gandun daji ya tsananta saboda rashin tsaro da ke da nasaba da rikicin 'yan tawayen ADF. Kuma kusan haka lamarin yake a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda kungiyoyi da ke ɗauke da makamai suke amfani da albarkatun ma'adinai har ma dai da na gandun daji wajen samun kuɗin shiga. Saboda haka ne masanin muhalli ɗan asalin ƙasar Gabon, Mark Ona Isangi, ya bayyana cewa amfani da gandun daji ba bisa ka'ida ba na ƙarfafa laifuka na ƙasa da ƙasa. Saboda haka ne ya kira ga alƙalai da su yi aikinsu yadda ya kamata.
Dans ces conditions, il faut une justice forte, il faut des
Ya ce a wannan yanayi dole ne a samu fannin shari'a mai ƙarfi. Ana buƙatar samar da hukumomi masu zaman kansu. Wannan ne kaɗai zai iya magance matsalar ɓarnatar da dazuzzuka na Afirka. Matuƙar dai kuɗi ko wani muradi na ƙashin kai zai iya rinjayar alƙali. Na yi imani cewa ba za mu tsaftace yanayin kasuwanci a Afirka ba, musamman ma dai harkar sare dazuzzuka. Waɗannan cibiyoyi ko hukumomi masu ƙarfi ne kawai za su iya magance waɗannan bala'o'i da muke yin tir da su.
Qui Qui font reculer tous ces fléaux que nous sommes en train de dénoncer.
A Kamaru ga misali, ma'aikatar gandun daji da namun daji tana cikin jerin hukumomin gwamnati guda 10 da suka fi karɓan cin hanci da rashawa, a cewar rahoton Cibiyar Nazarin Afirka.
To da rahoton Muhammad Awal Balarabe muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka tanadar muku da kuke bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka.